الذي جعل اللغة العربية أفضل اللغات وأقدسها، حيث أنزل الله القرآن بلسان عربي مبين وجعله هداية الناس أجمعين، وفرض على عباده الصيام وجعله مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام، وأنزل عليهم الدين القويم وشرع لهم فيه الشرائع الذي أخرجهم به من الظلمات إلى النور. وأصلي وأسلم على أفضل من قرأ القرآن وصلى وصام، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. وبعد، السلام عليكم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muka tsaya aya na 102. Za mu tashi aya na 103. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon fahimtar ayoyin da aiki da abin da ayoyin suka kunsa. Har ma mu je gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah madaukakin sarki yake ba mu labari na harkar matsafa da muka kare gaban. Allah ce walau annahum amanu, da ce su za su yi imani da zuciyarsu, wattaqau, su yi tsoron Allah ta hanyar gaɓoɓi. Imani a zuciya yake bayan Allah, tsoron Allah ana yin shi da gaban jiki. Imani yakan zauna a zuciya. In imani ya zauna a zuciyanka, babu wani abu da zai shiga ya kankare shi. Amma inda munafunci to ana samun matsala. Zai zama to ana faɗa maka magana ne rabi, kafanka na ciki, kafa ɗaya yana waje. Amma abin da ake da buƙata shine kai imani na gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tashi kiyama, za a zo da wani bawan Allah, duk littafan shiga yana iya ganinka ba komai ciki sai tumbele. Ya yi laifi kaza, ya yi zunubi kaza, ya yi abu kaza, a dinga lissafowa. Annabi ya ce sai a zo da wata 'yar takarda, bitaka a larabci na zamani. Bitaka shine wata 'yar guntun takarda haka kamar ID card misali. A zo da wannan a ɗauka a ce yanzu baka da komai sai abin da ke cikin nan. Me yake ciki? Annabi ya ce babu komai sai la ilaha illallah. Annabi ya ce da za a ɗauko wannan takardun guda 99 iya ganinka duka laifi ne a ciki, babu wani aikin alkhairi a ciki. Sai a ɗauko wani yar takardar ƙwaya ɗaya, yar ƙarama cik, sai a ce to ga wata takarda nan. Yanzu a ɗauko wa'innan muggan takardun a ɗora su a sikeli gefe ɗaya, a ɗauko wani yar takardar a ɗora ta a gefe ɗaya. Annabi ya ce wannan takardar da ke ɗauke da la ilaha illallah sai ta rinjaye dukkan wannan takardun guda 99. Me a cikinta? Shine la ilaha illallah. Shi la ilaha illallah nan ganin ke gaban da sauƙi, akwai sauƙi akwai wahala. Sai bakin bar canfi, sai kin daina, sai kin cire ma kanki wani zai iya miki tasiri akan wani abu. Yanzu in kwakwalwanki yana saurara miki cewa wani zai iya yin min kaza ko wacce za ta iya yin min kaza, to ki gane akwai gugudin matsala a cikin zuciyarki. Dole ki miƙa al'amarinki ga Allah madaukakin sarki cewa wane sai dai ya zama to sababi. Mutum na iya zama sababin barinki gidan aurenki. Mutum na iya zama sababin zaman auren gaba ɗaya gagare ki. Wani kuma lafiyar ki za a ce an sake ki yau da gidan ba abin da kika mai, yana dawa sai ce na sake ki fita gidan nan. Maman shi ta ce lafiya, ya ce wallahi ni ma maman sani ba. Ita mata ce me na yi maka, wallahi ban san abin da kike mun ba. Yan uwan shi ce me tayi maka, wallahi ban san abin da tayi mun ba. Yan uwanta me kika yi, ni ba ban san abin da na yi ba. Kai me tayi ma, ban san abin da tayi mun ba. Kowa ba ne gaba ɗaya da dangin shi da nata da shi da itan kowa ba a san abin da aka yi ba. Me yasa? Akwai dassa suna dasu bai na kuma.
Akwai mutanen banza sun shiga tsakani. Bayan Allah, wannan din akan yi shi amfani ya tasiri, amma ke da cewa bai isa ya tasiri sai da izinin Allah madaukakin sarki. Shine sai ki amfani da magungunan da muka bayar jiya, kina karanta kulakuzan nan, kina karanta azkar da safe, in zaki fito gida ki azkar, in zaki shiga masallaci ki azkar, in zaki fita ki, in zaki cire tufafi ki ce bismillah. In kina wa'annan abubuwan, jinnin ma da aka turo ba zai iya zuwa cikin ki ba. Akwai wanda zai dinga miki sihiri, yana ganin to wayya aka barin canza, ya canja amma bai tasiri ba, ya sake canja kuma bai nasara ba. Me yasa? Ke din ki riƙe Allah madaukakin sarki. A da haka bayan Allah, kan me saka ci da azkar, musamman karatun Qur'ani. In ba ki karatun Qur'ani, dan girman Allah daga yau ki fara ki dasa. In kina sakaci kina ganin wai sai wanda ya haddace Qur'ani ke tilawa, ba haka ake nufi ba. Sai wanda ya iya daga bakar zuwa nas an ce kai sauka, ba haka ake nufi ba. Ke iyakan inda Allah ya hore miki daga naba'i zuwa ƙasa, izu biyu kaɗai kika iya Qur'ani, ko daga sabbi zuwa ƙasa, ki dinga maimaita daga sabbin nan zuwa ƙasan nan, Allah zai baki lada. Annabi ya ce duk harafi lada 10 ne. Ba ce miki wai sai kin haddace Qur'ani zaki samu wannan ladan ba, ko ki sai kin ɗauko daga bakar zuwa nasi, duk inda kika iya kai wallahi ko kul huwallahu kaɗai kika iya Qur'ani, ki nace ki dinga karantawa, inda mai sauka ya samu lada zaki samu wannan ladan. Amma ki zauna kawai jingim, ba karatun Qur'ani, ba komai, kina nan taka. Da haka bayan Allah, abin da ake nima shine kai imani, imani na gaskiya, kai da Allah madaukakin sarki. Amma in ka raba kafa akwai matsala. Allah ce walau annahum amanu, da ce su wa'annan Yahudawan sun yi imani na gaskiya, wattaqau, suka yi tsoron Allah, labasubatun min indillahi khair, lada da yake wurin Allah madaukakin sarki shi yafi zama alkhairi. Saboda duk lokacin da mai karamci in zai maka kyauta yakan baka da yawa ne. Ko ba mu gane ba? In mutum bai da abu, Laraba suna cewa faqidu shay'in la yu'tihi, wanda bai da abu bai sai bayar ba. Yanzu duk inda ke kai ki kyauta wala ba ki yi mun baki da shi. Sai a ce ga budurwa yau, ga wani saurayi, kai me kake da buƙata? Wallahi ina son ne in ba wani auren yarinya yau ɗin nan. Mahaukaci ina ne kai? Faqidu shay'in la yu'tihi. Amma an baban ke zo cikin gida fa ya ce maman ki to yau fa a cikin yaran nan tabbas yau zan aurar da ɗaya. Ka sai mene mai gida yau za ta bi gidan nan? A ce wani zo da Allah in ka je masallaci mu tsaya a masallacin nan za a ɗora muku aure da wanci. Akan yi haka, an yafi curin masaki. Akwai wanda zuwa kawai uban ya fito ya ce kai me ga kuka gidan? Ce wallahi baba aure ya zo. Me ka tara? Ce kaza kaza. So ce shikenan ku zo mu je. Ana zuwa aka ce maliman ga abin da ke gudana, aka ce wanda suke saura a masallacin zuwa haɗu. Je ka kira ƴan uwanka, aka buga waya wasu suka zo, mutum uku daga cikin dangi shi da nan aka ce an ɗaura muku aure a cikin daren nan. Aka ɗaura uwan ta ce ita ba an mata wulakanci, ba ta shirya ba, ba a gaya ma dangi ba, ce ba wulakanci ba, duk ki gayyace su yanzu. Muhalli shahidai ana nuna maka ƙarfin fawon wanda ke da abu yana iya ba da shi, wanda ko bai da abu fa bai iya ba da shi. Yanzu ke zaki so a ɗaura ma yanki aure da wani, in uban bai so ba duk ƙarfin ki baki da fawa. Amma shi gida ma fa zai iya cewa wance na bata wani, ka ce mene mai gida? Ce a ba da ita kika zo ba, a nan kika same ta. A don haka Allah madaukakin sarki na da karamci, in ka ji tsoron shi kai imani, Allah sai ya baka kyauta mai yawa. Allah ya ce law kanu ya'lamuna, da ce sun san haka din, Allah madaukakin sarki na da karamci kuma yana da abin da zai bayar. Yace ya ayyuhal ladina amanu, nan an koma ga sahabban manzon Allah wanda suke imani na gaskiya, sun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Can ana zargi ne walau annahum amanu wattaqau, nan kuma ka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, la taqulu ra'ina, daga yau ku sake cewa ra'ina. Ma'anar ra'ina a larabci tana da harshen da tana da ma'ana guda biyu. Ana iya cewa dan saurara mana. Yanzu a ran misali yana cikin karanta mana Qur'ani a nan gurin, ya ce yau muna yana son mu haddace aya 5 a Qur'ani. Yana cikin karanta mana sai wani ya ce Allah ga wata mana Allah dan saurara tukunna sai mun haddace nan sannan a ƙara mana gaba. Ana amfani da kalmar ra'ina, dan saurara mana mu haddace, ko saurara mana mu gane sai a ƙara gaba. Kaga ra'ina kyakkyawan kalma ce a wannan fagen ko? Saurara mana sai mun gane sai a wuce. Yanzu malamin ku na karantar da ku, aka zo aka ce an zo ga ta ce akramakumullahu ra'ina hatta nukammil, a dan saurara mana nan gurin. To shine Qur'ani ya zo ya ce wa mu'mini la taqulu ra'ina, daga yau kar ku sake cewa ra'ina. In annabi na karantar da ku yana nuna muku wani ilimi, to ku daina ce mai ra'ina. Ma'ana ra'ina na farko ma'anar shi saurara mana dan jira mu haddace, ko kuma wawan cikin mu, ko dolo, ko Wayo. Duk dai wani kalma na wawanci, kalmar ra'ina tana iya ɗaukan wannan ma'anan. In aka ce ra'ina, wawan cikinmu, ko wanda bai da wayo cikinmu, wanda bai san abin da yake yi ba. Kaga su sabon annabi suna ce mai la taqul, suna cewa ra'ina da ma'anan me? Annabi dan saurara. Su kuma wancan munafukai da Yahudu da sauransu suna cewa ra'ina akan cewa annabi rubabbe, wawa, bai san abin da yake yi ba. Kaga wannan, fa hasha lillahi an yakuna rasulu kadhalik. Wannan yayi muni a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto dolo wanda bai san abin da yake yi ba. To tunda kalmar da ma'ana guda biyu, sai aka ce mu'minai daga yau kan ku sake cewa ra'ina. Kenan ra'ina tana da ma'ana guda nawa a larabci? Ma'ana guda biyu. Na farko, dan sauraron mana, dan saurara mu gane sannan sai a wuce gaba, ko kuma wawan cikin mu. Saboda ra'i na ai damiri ne mai magana. Ra'ina dan saurare mu, ra'ina wawan cikin mu. Su sahabbai suna ce mu annabi ra'ina dan ya saurara. Su kuma munafikai da kaza suna ce mu annabi ra'ina, suna nuna mace shine wawan cikin sallallahu alaihi wasallam. Allah raba mu da kafirci. Bahaushe ya ce ana nuna maka annabi kana rufe ido. Wani bai zamanin da manzon Allah ga shi ga annabi, kai imani ya ce shi bai yadda ba, bayan ka riga ka san abu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke zargin Yahudu akan wannan abu. Sun fa gani a cikin Attaura Yahudawa, Kirista sun gani cikin Injila, amma ga annabin ya zo a cikinsu ya bayyana, amma suka ce ba za su imani da shi ba. A daidai lokacin da ke kina buƙatar da a ce Allah ya yi lokacin annabi fa, da kin manta da wahalar corona, kin manta da wahalar waya, a ce ga annabi ya fito kamar yadda muka zo na a masallacin nan, a ce annabi ya zo ga ki ga shi kina kallon shi, annabi na karantar da ku. Dan Allah, wani irin jin daɗi wani ne a duniya wannan abu. Wanda daga cikin sabon annabi fa ana cikin tafiya, annabi ya zo ya daga bulala haka ya same shi, ya ce ma annabi shi gaskiya bai haƙura ba sai ya rama. Za ka rama? Sai ya ce eh. Sabai suka ce a, ya ce shi gaskiya a bashi daman ya rama. Sai da ya zo annabi ya bashi daman, ya ce to ai ni ma garama. Sai ya ce ai lokacin da na buge ka, da ka buge ni, ai riga ta dan buɗe nan gurin, fatan ba rigar aka samu ba. Annabi ya jaye, ce haka ke so? Ya ce sai ya jaye. Aka annabi ya ce a bashi wuri ya rama. Da ya zo yana zuwa sai ya je rungume annabi Muhammad, ya sumbaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manufan shi kenan, ba wai manufan shi bai rama, shi manufan shi rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah kun shirya. Wallahi zaki gurin a ce kina zaman tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce ga annabi a cikin ku yana muku wa'azi. Amma kuma ki sani, manzon Allah ya ce na yi burin in ga abokaina, in ga sahabbaina, in ga wa'inda suke ‘yan dangina, ma'ana wanda al'umma ta ce. Sahabbai suka ce ma annabi, mu ba sahabbanka ba ne, mu ba kaza ba. Sai ce a'a, ‘yan uwana suna nan za su zo a baya, ba su ganni ba kuma za su yi imani da ni. Ba ci ga manzon Allah ba. Amma kuma ana ce miki hadisin nan ya inganta, annabi ya faɗa, sai ki gamsu ki yadda. Imani ya riga ya zuciyanki. Abin da ake da buƙata shine wa'incan mutanen sun yi imani ga annabi a cikinsu, wasu kuma sun ki imani ga annabi a cikinsu. Ke kuma yanzu ki imani ba ki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata kuma a zuwa ce mata ga annabi ya ce, ita bata yadda ba. Ko ki ce ke sai wani ne ya faɗa. Duk duniyar nan babu wani mutum ɗaya da aka kallafa sai shi kaɗai zai shirye da ke. Annabin da kanshi Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Aka ce manzon Allah baka shirin wanda kaga dama. Allah ce fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafan. Annabi na damuwa ya zo ya wa'azi a kasa karɓa, saboda ya san inda zaka cimma in ka mutu akan haka. Allah ce mai kaka halakar da kanka saboda kana damuwa ba su karɓi imani da kai ba. Ai kai baka iya shirye da wanda kaga dama, Allah ne ke shiryarwa. Kai na kawai kai wa'azi. A dan haka baiwan Allah, akwai ban tsoro a tashi filin kiyama a ce miki me yasa kika kafirci? Ya ce Allah sai da aka gaya mun ce sai na yi. Ba fa boyo, ba maganan wani munafunci, babu. Duk abin da kika yi ana rubutawa. Wallahi akwai ban tsoro ki sha wahala a nan kuma ki sha wahala a lahira. Akwai bala'i. Wahala nawa ke sha? Kina azumi, kina sallah, ana tahajjud, ki fito da daddare. Bayan an gama wannan kaf, ki koma gida, ce fa ne ya faskara, mai gidan babu, ke ma babu, danginki babu. Wata bata da shi, mijinta bai da shi, babanta bai da shi, ‘ya'yanta ba su da shi, ‘yan uwanta ba su da shi.
Duk kika mashan wannan wahalan kuma a ce a tashi kuma a duniyan baki da imani. Wallahi ko kawaidi bai kai ki ba ba ba.
Ya
Ko ba kawai Allah a ce komai babu, ki sha wahala a duniya, ki sha wahala a lahira, me yafi wannan wulakanci? Duk halin da ka samu kanka a ciki ka daure ka bauta ma Allah madaukakin sarki shi kadai. Amma wallahi wani zai sha wahala a duniya, a je filin kiyama ya cimma bala'in da tafi wannan girma. Allah ya raba mu da mutuwa irin na Yakowa. Ka faɗo a wuta, daga wuta ka tafi wuta. Ga ka a duhun kafirci, ka faɗo a jirgi wuta ta kama. Wannan wuta mai sassauci a duniya, ka je ka cimma mai bala'i a lahira. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Yanzu ana jujjuya su a gefen nan, a juya nan, a juya nan, ana musu azaba. Amma in aka tashi kiyama ranar za su ga babban bala'i. Duk wanda ya zo mutuwa zai ga bala'i in kafiri ne. Duk wanda ya zo mutuwa zai ga ni'ima in musulmi ne. Amma ni'imar da za shi gani ɗan ƙalilan ne. Saboda ai ba aljannan za ki je kai tsaye ba. Annabi cewa za a ɗofano miki wani ni'ima aljannan ya zo shi kabarinki. Amma kina samun walwala. Shi ma wancan mai bala'i za a ɗofano mai ɗan kaɗan daga cikin azaban wuta yana zuwa kabarin shi. Amma ya cimma bala'i. Shi yasa Allah ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkin kabira. In kai tunani ka duba ka kalla ka sake dubawa, thamma can ne ra'aita na'iman, za ka ga babban ni'ima wa mulkin kabira da wani katafaren mulki. A da haka yan uwana mata, mu daure mu imani, imani na gaskiya. In addini ya ce bai san ka za ki bar shi. In ya ce ga abin da za ki ki bakin iyawa ki ƙoƙari ki aikata shi. Wannan abin wata rana da kuke gani za a tare mu, za a tambaye mu. A ce yayiwan Allah mutum ɗan uwanki ya zo ya tasa ki a nan ya ce yi miki karatu na wata 3. Abin da yake da buƙata na wata 3 nan, duk abin da aka yi miki ya ce zai miki adalci, shi zai tambaye ki. An gama wannan sai a zo a ce miki gobe ne za a fara wannan jarabawan. Sai a ce miki yau za a yi nahawu, yau za a yi adab, yau za a yi balaga. Sai a rubuta miki. Ki rubuta a littafin ki je da shi gida. Ki zauna yau tun da safe kin gani fa, ai gobe adab da nahawu da balaga kin yi muraja'a da safe, kin yi bayan azahar, da daddare kin maimaita, cikin dare kin kasa bacci, za ki je makarantar kin yi wanka kin sake dubawa, kin dan yi wani sata, kin rubuta wani abu kin sakewa cikin jaka, wani kin sa a cikin fadan kwalinki. Amma duk ki je ki zauna, dan uwanki ne mutum, amma kuma ya firgita ki. Tambaya ce wanda gashi nan an yi maka shi, a zo a zaunar da kai sai ya tada hankalinka. Ko kai waye ka shiga ɗakin jarabawa ka zauna sai gaban ka ya faɗi. Duk inda kai ta da abin da ake maka, kai bayan wai wa ke musabaka, ki ce mun wanda ya haddace adadin da ake nema, ko izu 2 ko 10 ko mai 60 ko ma mai nawa ne, zai zo ya zauna kan kujera ya zauna haka, yana zama wallahi sai gaban shi ya faɗi. In kana biyar da yin musabaka zai ce maka shi wallahi yana zaune a kujera lafiyar shi lau, kafin a kira makarantar su lafiyar shi lau, amma ana kiran makarantar su aka ce izu 20 sai jan kwara mai kira, sai ya je gaban shi ya ce ras. Yana zuwa ya zauna, ga majabaki, ga mai danja kaza, ga mai danjan madda, ga mai wasali, ga kowa ya kura mai ido, sai ya ji ya firgita. Ɗan kaɗan suke iya dakewa, amma wallahi ana kiran sunanka sai gabanka ya faɗi. Ka ba haddace a dare ma kai muraja'a aya ɗaya bai kuce ba, amma kana zuwa ka zuwa sai ka firgita. To baiwan Allah a ce miki ba jarrabawan wata 3 ba, ai galibi da wuya ga maka jarrabawan shekara ɗaya ko wata 3 ne, zangon karatu na farko da na biyu da na uku. In kika zauna ina firgita ki, ina kuma a ce za a yi miki jarrabawan tun da kika balaga har zuwa ran da kika mutu. Duk cikanmu na haka za a yi mana. Kuma ba wai jarrabawan, a'a, duk abin da kika yi ne za a yi na nan a rubuce. Akwai abin da yanzu da yawa kin yi shi da safen nan ma kin manta. Yanzu a ce a Ramadani kin yi, akwai magana da kin faɗa a Ramadani kin ma yanzu kin manta shi, amma an rubuta. Za a zo a nuna miki a ce baki ce wallahi Allah ni na faɗa a Ramadan ranar 20 ga watan Ramadan ni na faɗi kaza, kuma ƙarya ne. Za ki zo ki mana bayani duk mu ji. Me yake nuna a wurinki? Imani na gaskiya, musulunci bai san kaza, ga abin da yake so sai ki karki. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, kar ku sake amfani da kalmar ra'ina, wa qulu unzurna, ku riƙa cewa ni annabi dan saurara mana, wasma'u, dan jira mu, wasma'u kuma ku saurara. Kenan wanzun unzurna shine abin da aka ce su sauya da shi saboda ba ta da wani mummunan ma'ana, shine da saurara mu haddace.
In ka sake ce ma annabi ra'ina, ka wulaƙanta manzo, saboda Allah ya maka iyaka da wannan kalma din. Walil kafirina azabun alim. Allah madaukakin sarki kuma kafirai suna da azaba mai radadi. Dan Allah, azaban Allah, ki daina jin ana faɗan azaba, azaba, azaba. Ba wace ya ce makaho bai san ana ganin shi ba sai an taɓe shi. In hannunki lafiyar su lau, in ce ga mai ɗan kankare kin taɓa yi, za ki tausaya mai ne kawai, kin taɓa sanin halin da ake shiga ciki. Amma ɗanɗanon wahalan fawa ke ji? To wani haka zai je filin kiyama kullum cikin ɗanɗanon bala'i yake. Da me kika je? Abin da kika yi dako a nan shi za ki je ki tarar a can. Duk cikan ku nan, in za ki makanki adalci, in kika kunna wuta kika ɗaura dankali a cikin wutan, wallahi ba zai zama kunu ba. Ko kin taɓa sa dankali kin zo kin ɗiba kunu, kunun tsamiya ko kunun kanwa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Me za ki kwashi a kwanan? Dankali. In kika sa shinkafa shi za ki cire. In kika sa tuwon masara shi ne, in tuwon shinkafa ne shi kika ce yau na za a yi a gidan, aka kifa wainan nan ba fa zai zama tuwo ba. Shinkafa daban, waina daban, ko da wainan shinkafan ne. To haka a duniya in kika yi aiki, a lahira wanda kika yin shi za a ɗauko a miƙa miki. Ba za a ɗauko na babanki ba, ba za a ɗauko na mamanki ba. In ɗayan ku na da imani, ɗaya bai da imani, ba mai tausaya ma wani. In kika ga kun jikan juna, an tallafa ma juna ta hanyar alfarma, to duk kuna da imani. Duk wanda bai kai matsayin wani ba, zai iya tallafa ma ɗayan su wuce tare. Allah shirye shi mu. Allah ya ci gaba da cewa ma yawaddu alladhina kafaru, kafirai suna burin, suna sha'awa, suna kauran min ahlil kitabi, kafiran Ahlul kitabi. Wannan min a larabci muka ce min tana zuwa da ma'anoni da yawa, tana zuwa din ta nuna wani ɓangare. In kika ce min ahlil kitabi wal mushrikina, zai zamanto in kika ce min tabi'idiyya ce, ya zamanto wani ɓangaren Ahlul kitabi kenan, da wani ɓangaren yahudu, da wani ɓangaren mushrikai. A'a, wannan min bayaniya ce. Min tana maka bayanin cewa ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi, kafiran Ahlul kitabi suna burin, suna sha'awan, ba sa burin kwata-kwata, ba sa sha'awan walal mushrikin, haka nan mushrikai, an yi nazala alaikum min khairin min rabbikum, a sakan muku da wahayi daga wurin Allah madaukakin sarki. Alkhairi a nan gurin shine wahayi. A nan gurin Ahlul kitabi nasara na ciki, wane na ciki? Yahudawa. An ba Annabi Musa Taurat, Yahudawa kuma sun san abin da ke cikin Attaura. An ba Annabi Isa Injila, Kirista sun san abin da ke cikin Injila, amma kuma suka ce ba za su imani da shi ba, ba za su gaskata shi ba. Haka nan duk wanda ya karyata Injila a matsayin shi na mai da'awan Kiristanci ya karyata Qur'ani. Duk wanda ya karyata Zabura ya karyata Injila. Saboda kutubun samawiya ga baki ɗayansu, yanzu babu yadda a cikin wani hukunci na ki ce ki ba ki yadda da Zabura ba, ba ki yadda da Injila ba, ba ki yadda da Attaura ba, ba ki da wani dalili. Saboda wannan ɗin Allah Maɗaukakin sarki ne ga dama ya saukar da abin shi. To dole sai kin imani da kowane manzanni daga cikin manzannin Allah Maɗaukakin sarki, saboda shi ya turo abin shi. Rusulan mubashirina wa mundirin, Allah shi ya turo su gabaki da wayannan manzannin. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsushum alayka. A cikin sako da an ba da labarin su, wasu kuma ba ki san labarin su ba. Kowane annabi kuma da Allah ya turo sai da Allah ba shi littafi. Duk annabi da ke gani, ina ce miki wanne ne littafin Annabi Idris? Kila ba za ki iya kawo mana ba. Wanne ne na Annabi Zakariya? Ba ki sani ba. Wanne ne na Annabi Hudu? Bai san littafin Annabi Hudu ba. Amma kuma Qur'ani ya zo ya baka labari, ya ce dai duk manzan da Allah ya turo, Allah ya bashi littafi. Abinda Qur'ani ya nasata mana, ya gaya mana Zabura, ya gaya mana Injila, ya gaya mana Taurat, ga Qur'anin, ga Sufi Ibrahim wa Musa. In banda wannan, in kina neman wani littafi, ya ce ai Annabi Yahya, to wani littafi aka bashi? Ga Annabi Nuhu farkon man shine farko ba, amma wanne aka bashi? Falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman, shekara 50,000 yake wazi. Amma an kankare mai ya ce qala rabbi la tadhar al ardi min al kafirin dayyaran innaka in tadharhum yudil. Kowane lokaci bai da'awa, wa inni da'atuhum laylan wa nahara. Ya kira da safe, ya kira da daddare, ya kira da ko ya je a ɓoye, a kira ka a gidanka a taro, amma duka ina.
Dan haka Ahlul kitabi yana maka maganan da Yahudu da Nasara da dukkaninsu gabaki ɗaya. Allah ya ce ma yawaddu allazina kafaru, kafirai ba sa sha'awa, ba sa burin min Ahlul kitabi, kafiran Ahlul kitabi. Ba za ki ce wani ɓangare na Ahlul kitabi ba, saboda kika ɗauki min da larabcin kitabi'idiyya za ki ce wani ɓangare na Ahlul kitabi kenan, wani ɓangare suna burin a saukan muku da wahayi kenan. Dukkaninsu mutanen banza ne, sai wanda ya zo imani da Qur'ani. Duk wanda ya mutu akan addinin Annabi Musa, in ya mutu wuta zai je. Duk wanda ya mutu, amma ana miki magana a yanzu, duk wanda ya mutu yana da'awan kiristanci a yau, in ya mutu wuta zai je. Wane zai je aljanna? Sai wanda ya ji da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu aka ce ga wata kirista ta musulunta, to ita za ta samu yuton ajrahum marratayn bima sabaru. Ita lada biyu za ta samu, ladan bin wancan addinin na Annabi Isa da ladan kuma me? Ladan musulunci. Na fata muna ganewa. Amma in ta mutu a haka ina ta je? Allah raba mu da wuta. Allah ce ma yawaddu alladhina kafaru, kafirai ba sa burin min ahli kitabi, daga cikin ahli kitabi, wala al mushrikin, da mushrikai, an yunzala alaikum min khairin min rabbikum, asakum ku da alkhairi daga gurin Allah madaukakin sarki, shine wahayi. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha'u. Allah yana keɓewa ga rahaman shi wanda ya ga dama. Ganin daman Allah madaukakin sarki ne ki shirya sanin zuciyar mutum, an baka dama, ina hadina musabila imma shakiran wa imma kafura. Ga hanya nan, ko kai imani ko kai kafirci. Allah ya ba mu ikon imani. Wallahu dhul fadl azim. Allah mai falala ne, mai ruwan falala da yawa. Har mu ce
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah madaukakin sarki ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku as-samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Allah ce ma nansakh min ayatin, duk wata aya da muka shafi, aw nunsiha, ko muka bata, mana muka mantar da ita, na'ti bi khairin minha, za mu zo da wata aya da ta fi alkhairi, aw mithliha, ko kwatankwacinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ba san cewa Allah madaukakin sarki mai ƙarfi da kan dukkan komai ba. Bayan Allah da in mace ta yi zina, wallati yatina al-fahishata min nisaikum fastashidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Da za a kulle ta daki har sai ta mutu, ko kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da wani abu a fidda ta daga cikin ɗaki. To yanzu aka sai wani ayan ya zo, na'ti bi khairin minha aw mithliha. Can wallati ya tin alfahishatu min nisaikum fastashidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna, ba ce budurwa ko tsohuwa ko ba, fa amsikuhunna fil buyuti. Duk mace ta shiga cikin nan gurin. Ai damiri ne na mata ko fa amsikuhunna. Sai aka zo aka ce to yanzu in budurwa ta yi zina, farko farkon suratul Nuri sai aka ce ai mata bulala 100. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma, sai ce mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillahi wa laysa ala ta'ifatun minal mu'minin. In aka zo yin azaban, in za a yi mai mazinaciya bulala ba asiri ake rufa mata ba. Aka ce ga wance ta yi zina kuma yar gidan wani ne budurwa, sai a ce to yanzu za a je da ita wurin alkali. Sai Malam Musa ya ce to yanzu abin da muke da buƙata yanzu za a yi miki bulala 100. Ba ke kai hukunci ba. Yanzu dole sai mun je mun kai malam, mu je kotu ko mu samu malam a gida ga abin da ke fice, to ku bari sai mun je kotu. Muna zuwa Malam Musa ya zo da kujera sai ce a zo da ita. Ke baiwan Allah, Allah madaukakin sarki ya tsara za a miki bulala 100. Haka ne ko alagawa ta malam? Eh to ba an zalunce ki ba ne, Allah ne ya tsara shi ne za a wanke wannan zunubin. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina. Ba wai zai ce Malam Musa ya ce a shiga da ta ɗakin azani, a'a, a fito waje mutane zo su ganki. Bulala ɗaya kina wayo 10, 70, 80, 100, a zane ki kyamau. Wannan shine haddin wanda aka yi ta yi zina ba ta yi aure ba. Wanda take da aure ba shine sai a kashe ta. Jifa na ko hoge a samu a ce jefa, wani sai ta ce ni wurin nan nake son samu, ya samu wani hogen dutse ya faskara miki dutse sai ta baya haka, a wani ya zo ta kai haka, haka za a yi.
Wasu malaman suka ce za a haƙa rami a rufe a bar kai kawai. Amma kuma gaskiyar lamari, dalilai na shari'a yana cewa mutum aka zo jefe shi yana tsayen nan ne, ana jifa yana gudu, ana jifa yana gudu. Umar dan Khattabi wata rana ce, wata rana mun je jefe wata mata da ce kaza, har ta ji zafin jifa ta gudu. Muka bi ta muka kama, annabi shi ne sa ku ƙyale ta ba, sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya nuna maka cewa me, ashe ba kafe mutum ake yi ba. Za a zo ne a tsaye da kai na ce to ku jefe ta ko ku jefe shi da dutse fa sai an kada kai. In aka yi sa'a wani ya fara zuwa ya same ka a nan gurin ka zube ƙasa, to shikenan sai a kama. Don haka duk in aka tun dutse ya samu na ai kaga an samu matsala. Ko dan wuta za a yi mai, za a buge shi, annabi ce nan za a buga. Yanzu aka zo tambayan wanda ya cancanci shiga wuta. Na Allah mu dage mu tauhidin nan fa. Shi sa ga mun nace mai duk in muka samu munasaban aya mai alaka da tauhidi sai mun tsaya mun jaddada mana akan shi. Za a zo da ke kabari, kina mutuwa yanzu mala'ika zai zo, aka zo aka yi miki komai da komai, muka ɗauka muka kai rami. Wata tun daga ɗauka annabi ya ce sharri kuka ɗauka a wuyan ku, sauri ku ije. Wani ya ce annabi ya ce alkhairi kuka ɗauka, ku sauri ku je gaishi, kar ku bar shi a gidan nan. Shi yasa annabi ya ce asri'u bil jinazati, in aka yi muku mutuwa ku riƙa gaggawan kai mamaci. Wani mamacin sharri ne a gidanku zaman shi wallahi, annabi ya faɗa. Wani mamacin kuma a gidanku shi ya ƙosa a kai shi rami, shi iskan nan ma damun shi take, a kai shi ɗakin shi, saboda a gidanku ba wayar na'iman aljanna sai ya je rami shi. Annabi ya ce bayan an ɗauka wani yana ganin bala'in da ke cikin ramin duk ba ku gani, yana ihu yana faɗin ina za ku kai ni, ya waila ha kai can wannan gawan, in ji gawan fa, har a je a cimma ramin, yana faɗin za ku saka ni a ciki, ba fa ku ji abin da yake cewa. A buɗe ramin a ɗauke shi, yana ganin wuta da bala'i, dole yana ji ba zai iya fita ba, za ku ɗauke shi ku saka a ciki. Annabi ya ce ana sa ki a ciki, aka rufe, aka juya. Annabi ya ce za ki riƙa jin ƙaran takalman mutanen da suke juyawa ‘yan uwanki. Za a zo a zauna da ke irin wannan zaman da kika yi inda wannan bawan Allah ya haka, a wani lokaci za ka zo ka zauna haka, ka miƙe ƙafafun ga cikin kabarin ka zauna haka. Za a zo a ce miki waye ubangijinki, annabin da aka turo, wani addini kika yi, Qur'ani ya alaƙan ki da shi. Tambayoyi ne annabi ya ce masu sauƙi masu wahala. A ina ake girban wa'innan sauƙin shine a nan in kika yi aiki kina zuwa zaki ansa su. Amma fa in kina shirka ba za ki iya ansawa ba yawan Allah. Annabi ya ce in mutum ya kasa ansawa, aka ce magana annabi sai ce na ji dai mutane wanda aka aiko na ji sun yi ma dai kaza. Annabi ya ce aka bige shi daga nan, aka sa duka, mala'ika ya buga shi sai ya narke. Karan da zai yi duk halittar da ke ban kasa kaf sai ya ji wannan karan banda mutum da aljanni. Annabi ce da mutum ko aljani zai ji da la sa'iqa da sai ya faɗi ya mutu, ko mutuwa ko suma. Lafazin sa'iqa yana ɗaukar ma'anar mutuwa, yana ɗaukar ma'anar suma. An ce miki duk wanda ke ban ƙasa sai ya ji ƙaran banda mutum da aljani. Yanzu ƙaran wanda ake ma azaba a kabari mutum da aljani ne kawai baya ji. Akuyan gidanku tana ji, jakin gidanku yana ji, raƙumin anguwanku yana ji. Yanzu aka buga shi daga nan a makabartan Zaria aka bugi wani wanda shiga wuta, raƙumin da ke Nijar zai ji ƙaran wannan mutumin. Annabi ya ce duk halittar da ke ban ƙasa banda mutum da aljani. Akwai maganar da zaki yanzu, yanzu duk maganar da zaki a nan gurin kilan a wajen masallacin nan ba a jiki, amma speaker nan Allah kaɗai sai inda yake kai maganar nan yanzu. To shi wannan yana da iyaka, wani na ji sai ya ji rabi, rabi ya kuce mai, ya ji kwata kwata ya tafi. To shi ko wannan duk halittar da ke can gar zai ji ƙaran shi. Baiwan Allah, an maka bugu a nan gurin ka shiga cikin wannan yanayin, ina kuma kake ganin wannan kala bala'i. A taƙaice ƙwarai wanda ya jawo alakan da wurin jifan nan, in aka jefe mutum, wannan shine tsarkin da aka yi ma wannan baiwan Allah ko wannan bawan Allah. In aka jefe ya mutu to shi kenan an tsarkake shi wannan mutumin. To da za a taske mace ne a gida a rufe ta, ba fita ba kaza, sai yanzu Qur'ani sai ya zo ya ce kaga an wancan ga ayan a rukarance an dakatar da wannan hukunci, an ba da wani hukunci daban cewa me yanzu abin da ake da buƙata shine in budurwa ne a zane ta, in matan aure ne a kashe ta. Wannan shine hukuncin wanda ya zina, duk bangarori guda biyu, ko namiji ko mace. Wani malami ke cewa za ka ga gawa suna tafiya a ban kasa, wani yana da matan shi amma kuma malalaci ne, wani tana da miji amma kuma malalaciya ne. Allah ya raba mu da Zuciya. Allah ya raba mu da mutuwar zuciya. Allah ya ce ma nan saka min ayatin, ba ma duk ayan da muka shafe, aw nusiha, ko muka batta muka manta da tilawarta, na ati bi khairin minha, za mu zo da wani tafi alkhairi, aw mithliha, ko kwatan kwacin ta wani alkhairi. Ma'ana in aka shafe aya, za a zo maka da wata ayan wanda yana ɗauke da wani sauƙi ne a nan gurin. Mu'adh bin Jabal, Abu Musa al-Ash'ari afwan, ya ce da muna karanta wata aya a cikin Qur'ani ta fi suratul Bara'a tsawo, ta fi Tauba, kuma ta fi Tauba ɗaukan tsorataswa da maganan azaba da maganan haddi da sauransu. Yace ta fi da tsawo, da muna karanta ta Qur'ani, sai aka zo aka shafi ayan ba amfani da ita. Sai ya ce alam ta'lam, shin baka sani ba, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Duk abin da Allah ga dama yana aikatawa. In Allah ya ga dama sai bakin ya bace miki. A dinga ya kai kaza. Akwai wanda sababin mace, ba Allah in ba bata ba, mace ce aka zo aka ce bawan Allah suka gamu, tana Hausa irin nashi na Hausa, ashe ba musulma ba ce. Suka kama soyayya har ta fara ƙarfi. Yanzu ya za ka ce shi ta ce za ta aure shi, ya ce shi ma zai aure ta. Ƙarshe aka ce ina wancan, aka ce ai ta je coci. Coci? Ya ce eh. Shi bari ya tabbatar. Yana zuwa ya zo bakin coci sai ce mai shigo. Ya za a yi laga wata malam? Kaga mun da mun ba musulmai, iyaye ba musulmai ba ne, ga abin da muke kai. In dai kana so na da gaske yanzu abin da nake nima shine ka zamo ka dawo wannan addinin mu ci gaba da tafiya. Ya tsaya shiru, ya gaje kai anya matar da za ta kuce mai. Ya ga shi ba zai iya haƙura ba. Nan ya ridda ya kama bin watan nan baiwan Allah. Aka zo mutanen gari suka taru. Wani ya ce to shi abin da yake so ya zo cikin gidan shi duk irin kalan yarinyar da yake so, yana da 'yan mata guda huɗu. Duk wanda ya zaɓa a ciki yi alkawarin zai ɗora mai auren ta, ya bar watan nan kafin ya dawo a cigaba da tafiya. Ya ce shi sam duk a cikin yayin shi ba mace. Allah ya jarabce shi da fitina. Babu yadda za ka zo ga taron mata. Wancan ya mai wannan tallan, wancan ya mai wannan tallan, wancan ya yi. Wai ci duka gaba ɗaya ba mace sai wa? Sai watan nan arniya. Kuma shi ya yadda ya gamsu ya zama arni. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne ba. Kullum ka dinga roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya dakatar da zuciyarka. Akwai wanda iyayenta musulmai ne, tana makaranta, yau ta yi sallah, gobe ta je coci, kuma wallahi iyayenta musulmai ne. Suna zaune haka, shi a arne, wani yaro a arniya ya santa. Sai zo ya same ta, ya ce mata, suna magana, sai ya ce to lokacin sallah yayi. Lokacin sallah to ko zo mu je raka ka? Ya ce to zo mu je. Muna zuwa ana cikin tafiya, suna tafiya sai suke biyar ce, wai kana ce to ni gashi za mu yi alwala ko zaki sallah? Ce a ana an gaya maka ban yi alwalan ba ne? Ya ce to in gaske kin iya alwala ga matakan alwala biyo in ci. Ta ɗauki buta ta yi alwala, ta yi duk addu'an da ake cikin alwala. Ta ce an gaya maka wallahi iyayena musulmai ne. Amma ni abin da zai hana in bayyanar da kafircin nan shine in na bayyanar iyayena su daina biya min kuɗin makaranta. Amma ka rubuta ka ce duk da na bar makarantar nan wallahi suna na arniya. Saboda sun gamu da wani arni yana son ta. Aka yi ba irin duk hanyoyin da ya kamata su bi tsakaninsu da ƴan uwansu a makaranta, sun bi hanyar ƴan uwanta ƙawaye mata da sauransu, sun dinga jawo hankalinta, amma Allah bai kaddara mata haka ba. Ranar da aka ce yau an kori kowa daga makaranta, kowa ya karɓi sakamakon shi daga makaranta, ta ce ita fa gidan arni. Ranar ta furta wannan abun ga iyaye, uban ya ce ba ruwan shi da ita. In ta ga sun haɗa tafiya sai ta dawo shi addinin da yake kai. Ta ce ita kuma wallahi arniya ne ita. A yau ɗin nan da muke maganan nan, in ba da safen nan ba, yau ba ta yi sallan subahi ba, ba ta yi azumi a Ramadanan nan ba. In ba yau ta fara ba, ina tabbatar muku da wannan, in ba yau ne ta fara azumi a Ramadana, jiya ba ta yi ba. Walakin Allah yahdi man yasha. Shiriya yana gurin Allah madaukakin sarki ne. Allah yana da ƙarfin komai. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko ya shafe aya ya tabbatar da wata. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Alam ta'lam, Allah ya ce shin baka sani ba, anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Allah shi ke da mulkin sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Allah ya ce wa ma lakum, ba ku da, min dunillahi kuma bayan Allah, min waliyyin wani mutum al'amari, wala nasir, ba kuma da wani mai taimako in kuka je mun Allah ba imani. Akwai ya kai laifi wani ya zo ya ƙwace ka, amma in ka je gaban Allah da laifi Ba mai kwatan ka, kowa ta kan shi yake yi. Annabi zai yi ceto. Annabi ya ce an bani abubuwa guda biyar, ba annabin da aka ba sai ni. Ya ce utitu khamsan lam yutahunna nabiyyun qabli, nasitu birru'i masirat shahri. Annabi ya ce an bani tsoratar da abokan gaba tafiyan wata ɗaya. In annabi zai bar daga Zariya zai yaƙi wasu abokan gaba, to tun kan ya je garin da tsawon wata ɗaya ana tafiyan za su firgita. Duk wanda ka tsorata shi za ku faɗa kuma ka ci galabar shi. Ina fatan mun gane. Ko mutum ne ya zo yana zagin ka sai ka miƙe zai ɗan sassauta zai daina zagin. Amma ya zo ya ce kai ba kai kaza ce dan Allah ka yi haƙuri, kana kare mari, me ya rage zai maka? Ai saukan duka zaka ji. Amma mutum tun daga nesa ya zo bagazan bagazan sai ka ja hannun rigan kai shi, ai da mun jiran ka nike ka zo mu buga, shi ma zai tsaya ko ba ka ba ne. Amma ya gane cewa ka firgita da shi, to in marin ka ya rinye sai hada ma da shuri. Wani yaro da koka zai buga mu wani, ya ce shi wallahi sai ya kashe shi. Sai ka kashe shi, eh, aka dinga ba da haƙuri ya ƙi. Da ya ɗauko wuƙa a guje ya zo, sai aka yi sa'a shi kuma wani ya zo washin lauje daga makera, irin dogayen laujen na da masu kota. Sai wannan yaron shi ma sai ya ƙwace lauje guda biyu a hannun wannan. Da ya zo da gudu da wukan shi, da ya gan shi da lauje a hannu shi ma sai ya tsaya. Ya ce za mu gamu, ya ce shi ma za mu gamu. Me yasa bai yanka shi ba? Ya gan shi da nashi. To duk inda abokin gaba ka tsorata shi, ka ci rabin nasara a kan shi. Annabi tun kafin ya je gari Allah ya bashi tsoratar da abokan gaba tsawon wata biya wata ɗaya. Ya ce kuma an bani ganima. Annabawa da an suka yaƙi wuta ke zuwa cinye ganima. Ya ce ko ina kuma an sanya mun ƙasa in yi sujuda. Ko ina annabi sallallahu alaihi wasallama nan gurin Allah madaukakin sarki ya tsara mai wuri ne wanda zai yi sujuda sallallahu alaihi wasallama. A taƙaice ƙwarai bayan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi alkhairi na Allah ya bashi abin da ba a ba annabawa ba ƙwaya biyar. Duk annabin da ya zo ba a bashi irin kalan wannan abin ba. Duk wannan annabi in yi yaƙi wuta ke cinye ganiman. Kuma in za ka yi sallah sai ka je wuri kaza. Ke ko yanzu nan ke ga dama kina hanyar ƙauyen ku sai sallah ya kama ku sai a ce miki ai ba masallaci ba ne, za ki shimfiɗa da duma ko fatalin kiki sallah akai. In ba ruwa sai ki yaya, sai ki buga sai ki ce mama, shikenan kuma sallar ki ta yi. Wannan ba ƙaramin rukusa ba ne. Allah madaukakin sarki ya ba sabon manzon Allah ko ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Am turiduna.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dhalla sawa'a as-sabil. Allah ya ce am turiduna, a'a ku dai kuna son an tas'alu rasulakum, ku tambayi annabinku kama su'ila Musa min qablu, kaman yadda aka yi ma Annabi Musa tambaya na ta'addanci. Wa man yatabaddal al-kufra bil imani, duk mutumin da ya canja kafirci ya canja imani ya ɗauki kafirci, faqad dhalla sawa'a as-sabil, hakika wannan mutumin ya bata sawa'a as-sabil, tsakiyar hanya, ya bata tsakiyar hanya, ya koma mummunan hanya. Am tana da ma'anan ai istifham ne a larabci, ina maka istifhami na abu, ina zuwa da ma'anan bal. A nan gurin am a nan bi ma'ana bal, kuma bal tana zuwa ma'ana kala biyu a larabci. Akwai bal ibtaliyya, akwai bal al-intiqaliyya, akwai bal tana zuwa idrabiyya, idrabiyya, intiqaliyya au ibtaliyya. To bal intiqaliyya ko ibtaliyya shine misali yanzu ki zo ki ce, kamar mu ce ja Ibrahimun bal Ishaqa. Kana sai ka ce Ishaqa ne ya zo, sai ka ce ja Ibrahimun. Da farko wa ka ce ya zo? Ibrahim ko? Sai ka ce bal Ishaq. A'a, ka bata wace, yanzu waye ya zo? Ishaq shine ya zo. Wannan bal ibtaliyya kenan. Ka bata maji'i Ibrahim wa athbatta maji'a Ishaqa. Ka nuna Ibrahim ba shi ya zo ba, yanzu wane ne ya zo? Shine Ishaqa. Bal al-ibtaliyya kenan. Bal kuma al-intiqaliyya shine ana wani magana sai a ce a'a yanzu ma ga abu kaza ma ya faru. An ce alam ta alam ma nan sakh min ayatin, can am turidan Aka dinga jero abubuwa, sai Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum. A abin da kuke so yanzu ma ga wani labarin sabo, kuna son ku tambayi annabin ku ne kama su ila Musa min qablu, kamar yadda aka yi ma Annabi Musa tambaya a baya. Annabi Musa yadda aka ce ba za mu imani ba sai mun ga Allah iri da musu. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu gaskata kai manzo ba ne ba sai mun ga Allah ga mu gashi ya gan mu yi mana magana. Wani irin ta'addanci ne. Yanzu ko shugaban kasa ya turo wani ya ce na turo wani wakili na ne ya magana da ku, a yana jin da wahalar da suka yi mai taurin kai ko yana cewa wakilin shugaban kasa da aka ce to shikenan ba matsala excellency, shi ma sai an duka an gaishe shi, saboda mai kai ya kai sako sabanin abin da kake da buƙata a kai wani shugaban kasa. Allah ya sa mu dace. Min qablu, tun kafin ma'ana zuwan amsa rasulakum kamar min qabl, inda aka tambayi Annabi Musa min qablu a baya. Wannan qabl da muka ce mun yi bayanin shi a baya, ya kamata ne a ce min qabli ko a larabcin da muka sani, saboda min ita so kalma suna tana mai wasali kasa ne. Min Allahi dil ma'arij, kharajtu min al baiti, kaga me ya kasaranci wannan baitin shine min. To min kaga aikinta, ma'ana abin da take yi, wasalin da take yi, ta kasaranci mai albait. To a nan gurin wannan min ba za ta yi kasara ba sai an dawo da abin da aka shafi. Min kabli kama su ila Musa min kablu lillahi al'amru, sai ce me min kablu wa min ba'du. Kaga duka a ce min, aka ce kablu kuma aka ce ba'du. Me yasa ba ce min kabli ba, min ba'di? Saboda akwai abin da aka share. In aka share wani abu a gaba to mubham, to abin da ya so sai aka dammace shi. Lillahi kaga kama su ila Musa min qablu, ma'ana min qabli itiyanihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko min qabli nuzulil Qur'ani. Kama su ila Musa min qablu, kamar da aka tambaya Musa tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kama su ila Musa min qabli maji'in nabiyyi ko min qabli inzalil Qur'ani. Kin ga an dawo da min abin da ke gaban qablin nan, to dawo da shi sai haifar da me a kasarance shi. Ina fatan mun gane. Ma'ana dai min qablu kai ya ruda ki ce ai gashi na ga an ce min da min wa ila da waye da waye, duk ba ruwanki da wa'annan. A'a, me yasa ka ce qablu? To can kin share wani abu kuma ya zamto mubahami. Wadda kathirun min ahli kitabi, Allah ya ce da yawa, wa man yatabaddal al-kufra, duk wanda ya canja imani ya ɗauki kafirci, wa man yatabaddal al-kufra bil iman, duk wanda ya canja imani ya ɗauki kafirci, faqad dalla, hakika wannan mutumin ya bace a ina? Sawa as-sabil, a tsakiyar hanya. Sai a ce ka tafi a tsakiyar hanya, in ka bar musulunci ka kama kafirci to ka bace tsakiyar hanya. Allah ya ce wadda kathirun min ahli kitabi, da yawa daga cikin ahli kitabi suna buri, suna sha'awa, law yaruddunakum, da za su dawo da ku su koma da ku, min ba'di imanikum kuffaran, bayan kun yi imani su mai da ku kafirai, hasadan min indi anfusihim, hasada ne kawai a cikin zukatansu, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan kuma gaskiya bayyana cewa wannan da'awan littafin su ya ba da labari. Fa'fu, to ku yi afwa, wasfahu, ku dan ku kauda kai, ku yi afwa, ku kauda kai. Allah ya ce hatta ya ce Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarin shi, ma'ana na yaƙi ko na abin da ya kama da wannan. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kan dukkan komai. Wadda kathirun min ahli alkitabi, da yawa daga cikin ahli kitabi suna burin law yaruddunakum, da za su koma da ku kafirai, law yaruddunakum kuffaran, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, su mai da ku kafirai bayan kun yi imani. Yanzu duk wata arniya in kuka shiga mota, burinta shine ki zama arniya. Ku kuna da alaka da su, musamman wanda suke asibiti, za ka ga arniya ita kokuwanta ta bayyana ma wanda ya zo mutuwa addininta, ke kuma kina jin kunya. Irin kauyanci ne wannan. Duk inda arne yake bai tsoron ya nuna miki shi arne ne, bai kunya. Amma kuma in ga mai kunyan bayyana addini sai wa? Sai musulmi. Da an ganki da wani hijabi, Allah rabbiya, Allah rabbiya, ko ba haka ba ne? Ga wani hakan shi da wani yankaccen wando kamar mai tsallake wuta. Allah da wuta, yankaccen wandon ne wuta muke son mu tsallake sa muke sa shi. Ko ba haka ba ne? Ke ma dogon hijabin na tsallake wutan ne, ana biya biya da hijabin shegu munafukai. Ke ba shegiya bace da ubanki. Ana lalabe za ta ai yan wane ne, ashe ke ba shegiya bace. Da fatan mun gane. Ai barayi ne, ke ba baroniya bace.
Me yasa kika zumbula hijabi? Allah ne ya ce ki sa dogon hijabi. Amma wai sai kiga wai ke ƙauyanci ne. Birnanci shine ki sa tufafi ya matse ki. Annabi ya ce mai irin wannan shiga yar wuta ne. Ya ce ban gansu ba amma wuta za su je. A canja miki ɗabi'a. Ko baki zama ne ba a sallatar ɗabi'anki. Ki koma shiga ke ba namiji ba, ke ba mace ba, namiji namiji mace mace. Jikin ki ne kina tafiya kamar mace, amma shigan ki ga kin namiji. Allah ya kare mu da fasikanci. Annabi shine ya ce kasiyatun ariyat. Ga ki da tufafi amma tsarara. In kika sa tufafin da yake bayyana surar jikinki, ko mun tufafin ki ƙarya kike yi tsarara ki. Saboda abin da ake gudu zai auku. Wanda ake son kanki ɗauki hankalin shi, zaki ɗauki hankalin shi. Musulunci kuma yana son a toshe kafan dukkan wata kalan ɓanna. Ita mace gaba ki ɗayanta a lulluɓe take. Allah ya shirya mu. Dan haka bayan Allah, Ahlul kitabi suna burin law yardunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indi anfusihim, saboda tsaban hasada kawai daga kansu. Sun san addinin musulunci gaskiya ne, amma me yasa ba za su yi ba? Shine hasada. In kika ji an ce na wala yuzaluna yuqatilukum hatta yardukum an dinikum in istata'u, Allah saka arama. Ba za su gushe ba, wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba kafirai suna yakan ku hatta yaruddukum an dinikum, hatta yaruddunakum an dinikum, har sai sun riddar da ku akan addinin ku. Yace me? In istata'u, in suka samu dama hakan ne. Ashe ko ta wani hanya suna farautan ki ne. Ya za a ki zama kafira? Ya za a ki zama kaza? Ke ko wai kina ga mara lafiya, kai shi la ilaha illallah. Wai kina jin kunya. Sai kina yi wai ga akwai wata kawanki arniya arniya wurin koko yaya. Ki fita sabganta, kai malam baba ka ce la ilaha illallah. Me kika ce yarinya? Baba ce la ilaha illallah. Ni yar uwanka ne musulma. Ce la ilaha illallah baba. Yace sai ga mace me amfani zuwan ki asibiti? Muka manta da dalilin da ya kai mu ne. Akwai wanda a nan gaban za a samu matsala. Sai da fa yaro ya zo mutuwa annabi ya je gaishe shi. Ya ce ka ce la ilaha illallah. Ya shiru, uban ya ce mai kai mai biyayya. Yaron yana faɗan kalman ya mutu. To kewa ya gaya miki dattijan da ke asibitin ku zai tashi? Ko yaron da ke asibitin ku zai tashi? Mata za ta haihu, ke ki dinga cewa la ilaha illallah. Amma ka samu wata ita dole yar boko ne ta zo karɓan haihuwa fa.
Mana ihun ma su ta ihu.
Na? Ki ce mene?
Wai ta ce wasu ihun ma ya riga gaba.
Eh, sai to ai ke da kike jinyar, ke da ke da nan mai haihuwa ki za ki dinga lakana mace la ilaha illallah, ke ki daina wannan ihu. Wai likita ta zo karɓar haihuwa musulma fa. Mace na gurfane tana shan wahala, wai ita a dole baturiya ne ke dalla. Sorry, sorry. Me ya haɗa ki da wani sorry? Ga abin da musu addini ke nuna miki. Wani irin da rashin lissafi ne bayan Allah muke da shi irin wannan. Kin dinga wani turanci ki kina jin haushi wai ke da aure ki an bata miki aiki. Aikin me aka bata miki? A wurin ki ce la ilaha illallah. An kai wata mata asibiti za ta haihu. Da wata kanta ta ga alamun ce wannan yarinyar anya za ta kai labari. Likitan arniya tana aikin nata, musulma tana ce mata ki ce la ilaha illallah. Tana faɗin la ilaha illallah. Ana ta fama ɗa ya zo har ya mutu a ciki. Ki ce la ilaha illallah. Ita musulma ita burinta yarinya ta dinga Nana ta wannan kalmar. In ta ihu ta ce mata a ki ce la ilaha illallah. Ki daina wannan ihun. Ta dinga rainon yarinyar ta dinga har Allah ya kaddara dan ma ya fita abin shi kuma yarinyar ta rayu. Da a daidai wannan gaban an kaddara za ta mutu. A zaton kuma bi ƙarfi da me za ta mutu? Da kalmar la ilaha illallah, saboda ƴar uwanta na lakkana mata, amma ki kina asibiti wai saboda ga ki ga arniya wai ke kin cika damuwa. Eh, haka addinin annabi ne ya ce mi wannan. Dole ya zama to kina da manufa. Inda kika je asibitin nan manufancin kuɗi ne kada kin barar da garin ki baiwan Allah. Akwai abin da ba wanda zai iya mana sai ke. Musulunci daidai da kitso bai ba da dama arniya ce miki ba. Kitso in kuna maƙwabtaka da arna kar te miki kitso, ki samu ƴar uwanki musulma te miki. Haka musulunci ya nuna. Amma kina asibiti kina jin kunyan wai ki ce mai ƴar uwanki ce la ilaha illallah. Aiki zama wata zaki cikin asibitin ku. Yanzu kai baba malam ce la ilaha illallah, haka musulunci ya ce ayi. In mutum bai da lafiya ya dinga faɗin wannan kalmar. Ana sa ran mutum ya mutu da kalmar la ilaha illallah.
Malam, wani ai bai san kamar wanda bai san inda yake ba fa.
Na? Ka dinga lakana mai. Ai zai kama. Saboda kakan mutu galibi akan abin da ka saba da shi. Ɗabi'a na rai tana da wani irin yanayi, duk abin da kike kai. An yi ma wani yaro aiki aka fito da shi. Kalmar shi na farko likitan ta ga bakin shi na motsi ba san abin da ke faɗi ba.
Lokacin da magana ya dan fara fitowa sai ta jina la ilaha illallah. Bai da rai kwata-kwata, ya su maga allura. Ai ba a ma mutum aiki sai ya sa allura ko galibi. Da ya farfado, ai galibi aka farfado da magagi. Yana wannan sai ta jina harshen shi a karye. Lokacin da lafazin tana la ilaha illallah, ita ma sai tana tayawa, yana yi tana yi, yana yi tana yi. Can ya saki ya istighfari, ya hailala, ya kaza, ya koma la ilaha illallah. Harshen abin da aka dinga yi kenan. Akwai wanda aka fito an mai operation, aka fito da shi, yana miƙon babban waya na zan kalli BF ne dan girman Allah. Kalmomin da ke ciki shi yake ambata, bai fa da hankali. Wancan da ke la ilaha illallah bai san wa yake kewaye da shi ba. Wancan da ke faɗin wannan maganan bai san wa yake kewaye da shi ba. Mutum na furta wannan kalman, arniya ta tsaya a kan shi tana tir. Ina kuma ke da ke sallah? Ko arna ba kuwa ke kallon wannan iskancin ba, a arnan ma. A da haka bayan Allah, duk abin da ka jure ka saba a kai, Allah ya ka sa halin ka mutu a kai shi. Ba ki san shi zaki mutu ba, ba ki san dalili ba. Wani abu zai yi wa kina cikin wani bannan, kawai sai wani garu a gidan ku a bugo wani abu sai ya gice ya buge ki a kai, sai ki kama magagi. A magagin nan abin da sana'an da kike yi shi za ki rinka amfani da kalmomin shi. Me kike kallo lokacin Qur'ani ake dinga lafazawa. Na ka maimakon mu kiyamul layl. Min ba'di ma tabayyana lahul haqq, Allah ya ce fa'fu, ku yi afwa, wasfahu, ko da kai, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da lamarin shi. Wasu malaman suka ce ita ma wannan ayan ga wannan gaban yana daga cikin fa'fu wasfahu, yana daga cikin gaban da aka shafe. Ma'ana an shafe cewa kar ku yi afuwa ga kafirai, kar ku kau da kai in dai suka zo, fa man itada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Suna ce muku kule, ku ce musu chess. Musulunci ya ce a'a, sai ya danganta ne damar da kuka samu. In kuna da ƙarfin yin jihadi sai ku yi. Kun yi da'awa, kun yi da'awa ba an ba, sai ku je ku yi jihadi. Ba ku yi da'awa ba, ba ku da ƙarfi, ina na ku, ina ku, ina yin jihadi? Shine an gallaza muku, fa'afu wasfa. Ku dinga nan haka nan hatta ya ce Allahu bi amri, sai Allah ba ku umarni a fita ayyaki. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki mai ƙarfin iko ne akan dukkan komai. Aran mawaqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Arama ya haƙuri, ma ya ce lokaci yayi. Muna da tambayoyi kila biyu ya tsansu ga baki ɗaya yau. Na farko ba tambaya ba ne, sanarwa ne. Wani bawan Allah ne ya kawo masallacin Qur'anai, ma'ana Turaki Aliyu sunan shi. Ya ce shi wannan ai ma iyaye da kakanni addu'a, ma'ana Turaki dai sunan shi. A yi ma iyaye da iyayen shi addu'a kan cewa sun kawo Qur'ani Allah ya kai ladan kabarin su. Bayan Allah, ƴaƴa suna iya yin ma iyayen su aikin alkhairi. A don haka in mamanki ko babanki bai da rai, za ki iya yin wani abu na alkhairi tun ya je kabarin babanki. Yanzu kina ganin ana wani alkhairi, ana gina masallaci. Akwai mutumin da ana gina masallaci ya ɗauko bulo guda biyu. A kan shi ya buɗe bayan mota ya ɗauko guda ɗaya ya ce sai an sa bulan ya ɓace. Aka sa bulan aka gina ya wuce. Sannan ya sake zuwa ya ɗauko wani bulan. Ya tsaya aka sake sawa aka gine, sai da ya tabbatar ma ɗora wani kwas a gaban wannan bulan. Sai ya ce ɗaya nashi ne, ɗaya na baban shi ne, ɗaya na maman shi. Sannan kuma sai ya koma da shi da yaran shi, sai aka kwaso nashi. Amma na maman shi da na baban shi, shi ya ɗauko a kai. Bai gamsu ya yadda ya tashi gurin ba sai da ya tabbatar ma an sa bulan maman shi an gina, an sa na baban shi an gina. To yau duk in aka yi aiki alkhairi a masallacin da baban shi da maman shi da sun samu wannan ladan. A da haka akwai wani alkhairi ki yin ma iyayenki. Wannan kuma tana cewa da ta tana tsawo, wai mutum da aka tirsasa shi ya karya azumi. Kawai kina cikin tafiya a hanya sai yan fashi suka tare hanya, za ka ce ai Ramadana ne, wancan mai dogon hijabin abin da ake da buƙata shine dole ki ci abinci. Sai kika ci abinci kika koshi, ki sha ruwa kika koshi, ki ci gaba da azumin ki. Ai ba kina so ba ne, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ba zan shi ba ne. Inna Allah ta'ala ummati khata'un wa nisyan wa mastukrihu alayhi. An tirsasa ki baki da yanda zaki, shikenan. An tare hanya wani fasiki ya ce tunda a Ramadana ne sai ne zina da yarinyan nan. A tirsasa ki dole ya lalata da ke, shikenan ki tashi ki ci gaba da azumin ki da yawan Allah. Iyaka ki je ki wanka, ki ci gaba da azumin ki, ki roki Allah ya kare miki mutuncin ki, Allah kuma ya tsine mu wanda aka ta miki wannan abu.
Don haka in kika samu kanki a yanayi na matsi, an tirsasa bayan da zaki ki ci abincin ka a kashe ki, in kika dawo ki ci gaba da azumin ki, ba za ki 60 ba, ba kuma za ki rama ɗayan ba. Ina fata mun gane. Allah sa mu dace. Yau akwai wani tambaya da Allah. Ban ga takardar ba ne, amma jiya na karanta tambayar, takardar kuma ta bata. Tambayan yana cewa ne wai mai gida ne bai kawo ma mata abinci kullum sai dab da magariba. In ya zo dab da magariba kuma ko da ya zo wata ran zai zo ya cin mata daidai ta yi alwala. Za ta sallah magariba sai ya ce dole sai ta ɗora abincin a lokacin kafin ta yi sallah. Ma Allah akwai matsawa gaskiyar lamari. Ya kamata ya zamanto akwai wa min ayati wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. An tsalla madaukakin sarki ya sanya akwai rahama tsakaninku da matayenku, akwai jin kai, akwai tausayi. Ka tausaya mata. Annabi ya ce wanda ya fi ku alkhairi shine wanda ya fi tausaya ma mataye, ya fi kyauta musu. Annabi ya ce ni na fi ku ji da mata, na fi ku tausaya musu. Ashe mace ana son a tausaya mata, ana son a rahama mata. Ita ke dafa abincin nan, akwai abin da take kare ma, akwai abin da kake kare mata. In ka kawo ku tausaya ma juna, kar ka mai ta kaman jaka a cikin gidanka. Kuna da laifin ku, muna da namu kalan laifin, amma ka sani in babu ne ita ma ta san babu. Lokacin da aka samu aka sai ta yi haƙuri ta dafa a lokacin. Amma ya zamanto da shi wai kullum sai ka azabtar da ita, ai ba za ki sha ruwa ba sai bayan isha'i na gani. Wannan ka cutar da ita, baka kyauta ba, kuma baka daga cikin maza masu alkhairi gaskiyar lamari. Ya kamata maza mu canja, in babu ne kin sani sai ya haƙuri. Allah ya sa mu dace. Wannan ta ce wai idan mutum yana shaye-shaye, maman shi ta yi ta yi bai jin maganar ta, ya ƙi daina shaye-shaye har ya mutu, kuma ya zo mutuwan sai ya ce la ilaha illallah sai ya mutu. Shaye-shaye kafirci ne? Ba kafirci ba ne. Sa'a mama kafirci ne? Ba kafirci ba ne. Amma ka sani Allah in kai addu'a ba zai iya wulaƙanta ka da shi. Kuma saba ma uwa tun a duniya Allah ke wulaƙanta ka. In kin san mamanki tana sa ki wani abu ba kya yi, ki guji fushinta, ko ta gaya miki ko kar ta gaya miki sai miki tasiri. A ce da Allah an wanke kayan nan zo ki goge mun, gaskiya mama na gaji, wannan kuskure ne gaskiyar lamari. Ko kin gaji da wuri, in ta ga cewa kin gajin da kan za ce ba shi yi kaza. Amma a ce yake ce a'a ni ma mama wallahi yana da nawa, to shikenan Allah ya kawo wani da wani ne da yi mun wannan maganan faraddi ake miki baiwan Allah. Ha a ce wai da wani ne ta nuna ke baki da alkhairi. Allah ya kare mu. A taƙaice wannan mutumin gaskiyar lamari za a mai da al'amarin shi ga Allah madaukakin sarki ne. Bai ki saki ce mai dan wuta ba, kuma ya mutu da wannan kalma, ya nisa a maman shi, kuma za su gaba za a yi masa shari'a, za a yi masa shari'a da shi da uwan, za a yi masa shari'an saba mata da yi da haƙin shi da ke wuyanta. Amma dai wannan kalman da ya mutu da ita, annabi ya ce duk wanda ta zama to kalmar shi na ƙarshe a duniya, wannan mutumin zai shiga aljanna. Ba ki kuma dinda zaki da shi. Wannan ma takardar tana neman addu'a saboda takardar na da tsayi ita ma matsalan dai akan aure ne. Wani ne ya sanadin aka ce dole sai an sake ta, abin da nake da fahimta kenan, ko kuma aka ce ta fita daga gidan ba a san ganin ta, aka tirsasa sai an sake ta, kuma tana da yaya, yayan suka shiga cikin wani yanayi. Gaskiyar lamari duk lokacin da za ka yi sanadi ka zama sanadin alkhairi, kowane irin sanadi ne ka zama sanadin alkhairi. Ba a ce ma mutum ya sake mace gaskiyar lamari in ma a fahimta na uba ne ko wani wannan, sai an kalli cin tana da alkhairi ko ba ta da alkhairi. Matan nan ba wani abu shari ne tsantsa a jikinta. Gidan nan ita gurɓata gidan nan. Lafiya me ya faru? Bokanci take a gidan nan kuma kaza kaza. Sai ya ce baba ya ce to gaskiya mu ka san gidan nan yan izala ne, mu a ganka ba mu yadda da tsafi ba, ko kuma mu yan dariƙa ne. A yan dariƙa suna tsafi ne? Ai ba dariƙanci ba tsafi dariƙanci ba ne ba, ba izalanci ba ne. Yan izala na tsafi, yan dariƙa na tsafi, yan shi'a na tsafi, yan mu'tazila, kowa duk kalan da kika sani akwai irin kalan da yake zuwa wurin boka. Ina fatan kuna ganewa. Kawai ba gidan ya fito ya ce kai nan gidan nawa ne, matanka tana mana tsafi a gidan nan, don haka ku tattara ku fita. Amma gaskiyar lamari bayan Allah kawai ana zaman lafiya shekara 10 yadda ta rubuta takardar ba su da matsala da mijin, amma ka ce ta bar gidan a ce a sake ta. Akwai matsala gaskiyar lamari. In ba namiji ne sababi, in ba mace ne, gaskiyar lamari a ji tsoron Allah madaukakin sarki, ka riƙa zama sababin alkhairi. Kai duk cikan mu nan ba wanda yake so ya koma gida yau sai tana da ƴan mata, ƴaƴa guda biyu a gidan aure, sai a ce duka an sake su yau auren ya mutu. Dan Allah ya zaki ji. Ba sakin aure ba, kawai mijin yanki sai a ce yayi hadari yanzu nan wane ya rasu. Da ke da yanzu a kasa gane wane ne, tana da ciwo, ke ma kina da shi.
Amma kowa da ina shi irin kalan ciwon. Yanzu yawancin yarinyar ‘ya'yanta bakwai, ya za ta yi? Ya kaza? Ita ma tana tunanin ga wani ya rasu, ya za a yi kaza? Wannan zulumin kawai, ina kuma a ce a sako ke yanzu, in kin ce a sake wata, wata ran ke ma za a sako naki. Kamata dinu in kika yi addini, sakamakon shi za a baki abin da kika yi. A da haka mu riƙa zama sanadin alkhairi. Ƴan uwana mata, in ke kina da ɗa, kika tabbatar ma cewa matan ba mutumin banza ba ne, mutumin alkhairi ne, ki ƙarfafa shi akan alkhairi. Abin da ke baki so a yi mana ki, kar ki so a yi mana wani. Yadda aka kawo gidanki ƴan wani ne, ƴan wata ne, ke ma kina da naki a wani gidan. Duk cikan mu nan kina son ƴanki ta je inda za ta samu ni'ima. Ba ki son a gallaza mata. Me yasa ki gallaza mana wani? Ba Allah mu ji tsoron Allah. Lokaci ya cika. Allah mu yi haƙuri. Lokacin mu ya ƙare. In Allah ya kai mu gobe, sauran tambayoyin za mu haɗa da na yau da izinin Allah za mu amsa su gaba ki ɗaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kan iyayen mu, ji kan malaman mu. Allah madaukakin sarki ya haɗa fusakun mu a gidan aljanna. Abin da muka yi daidai, Allah ya haɗa mu cikin ladan shi. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu da garin mu da jihar mu gabaki ɗaya. Allah ya shirye mu, ya shirye shugabannin mu. Ya Allah, duk mai nufin musulunci da musulmi da sharri, Allah ka shirye shi. In ba mai shiriwa ba ne, Allah ka bar sharrin shi a jikin shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wanda suke hannu ɗin